أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau 20 ga watan Rabiul Awwal, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1445 daga Makka zuwa Madina, wanda ya yi daidai da nawa? 23 ko? 23 ga watan tara, shekara ta 2024 miladiya. A lokaci ne da muke karatun littafin Riyadu Salihina min kalami Sayyidil Mursalin na Imamun Abi Zakariya Yahya ibn Sharaf, wadda aka fi sani da Imamun Nawawi, Allah maɗaukakin sarki ya rahamce shi. A kasancewan an kwana biyu ba a yi karatun ba sakamakon tafiya da na yi, kamar yadda kuka sani, na sanar da ku cewa mahaifiyata ba ta da lafiya, kuma alhamdulillahi da addu'o'inku Allah ya ba ta sauƙi ƙwarai da gaske. Muna godiya da addu'o'i da gudumawa da duk aka yi dangane da al'amuran asibiti. Allah ya saka da alkhairi. Wanda suka rasu kuma muna roƙon Allah maɗaukakin sarki Allah ya gafarta musu. Kuma yadda na ji akwai ɗaya daga cikin wanda muke tare da shi mahaifinsa ya rasu, ban ma sani ba sai yanzu nake ji. Allah maɗaukakin sarki ya ji kansa ya rahamce shi. Akwai kawun shi liman ma a Gombe, yanzu na duk yake gaya mun, shi ma Allah masa rasuwa, Allah ya gafarta masa. Mu kuma Allah ya mana kyakkyawar ƙarshe. A kasance nan ɗauki lokaci ba a yi karatu ba, akwai abubuwa da yawa da ya kamata a yi magana a kansu, amma na san malamai da suka ɗan samu lokaci da yawa sun ɗan yi magana a kai. Wannan wata wata ta maulidi, duk shekara sai an yi ta kai kawo akan maulidi. To maulidi dai ba addini ba ne. In mun dubi yadda ma abu yake ɗaukan salo yanzu, za ku ga cewa abun ma ya tashi daga addini. Mutum ya yi ta kiɗa, ya rataye tasbi a wuyansa, yana rawa, yana tsalle a titi, duk wai da sunan addini. To na yi bayani cikakke, ina ga ƙila wasu sun gani a group da na tura a muhadaran da na yi ranar Juma'a a ainihin masallacin Badar tare da 'yan uwa mata. Hakan nan kuma ina Bauchi aka ƙara kuɗin mai, shi ma kamata da a ce an yi magana a kai. Amma za mu yi abin da ke gabanmu, shi ne mai shi ne abin da kakanmu ya koya mana. In na ce kakanmu, kar wani ya ɗauka ko kakana kai tsaye, ina nufin kakanmu a wajen karatu, Mala Abubakar Gumi. Ya ce karatun hadisi da aiki da shi shine zama lafiya ga musulmi. In mutane suna hayaniya, to mu Ahlus sunna abin da ya kamace mu shine mu yi ta karatu da karantarwa. Domin duk lokacin da mutane suka fahimci ilimi, to mutum yakan bar hayaniya da abin da yake ba daidai ba da kanshi. Amma duk lokacin da aka bar karantarwa, aka bar mutane cikin jahilci, to komai ana sa ɗan adam a iya sa shi yayi. Amma mutum na da ilimi, iliminsa ya haɗu da hankalinsa, to ba za a iya sa shi abin da yake ba daidai ba kuma ya bi. Haka shine aikinmu, shine mu karantar da mutane. Muna fata Allah ya sa albarka cikin abin da muke yi. Karatunmu na ƙarshe a cikin wannan littafi mun tsaya ne babu fil yakini wa tawakkul. Mun karanto ayoyi da suke magana akan muhimmancin yaƙini. Yaƙini shine mutum ya tabbatar da abin da yake yi, wato ya yarda da shi a zuciyansa, tsakaninsa da Allah, duk abin da yake yi iya gaskiyansa yake yi. Sannan tawakkali kuma ya dogara da Allah akan alheri ko sharri. In wani abu mutum yake nema na alheri, ya dogara da Allah, Allah ne ke ba da shi.
In wani sharri ne ya samu mutum, mutum ya dogara da Allah, Allah ne zai yaye masa. Shine isti'ana da istigasa. To mun karanto ayoyin da ke ciki, muka karanto hadisin nan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba mu labari, an nuna mishi al'ummomi, wani annabi ya zo da mutum biyu, wani da mutum ɗaya, wani ko mutum ɗaya. Bi ma'ana Allah ya turo annabi. Wannan abu bai yawa da yawa ba kuwa? Sai na ji kaman ƙarashi yana ɗan yawa ko? Eh, a ɗan rage shi kaɗan. Cewan wani annabi ya zo, Allah ya turo shi ya yi wa'azi har ya gama wa'azinsa, har ya gama rayuwarsa, amma mutum biyu suka yi imani da shi. Wani mutum ɗaya, wani har ya gama ba wanda ya yarda da shi, har ya koma ga Allah. Amma dai ya isar da saƙon da Allah ya gaya mishi. To wannan hadisi a wancan lokacin mun faɗi fikihunsa, yana da muhimmanci ga masu karantarwa. Da yawa mutane in suna karantarwa abin da suke so su ga an cika ana kabbara. A'a, ka yi fatan ko mutum ɗaya ne ya shiryu a sanadiyan karatunka, Allah ya sa albarka ma abin da aka yi. Allah ya sa wannan karantarwan ya zamo sanadiyan kuɓutansa, ya zamo sanadiyan kuɓutanka kai mai karantarwa. Kaga duk iya karatun mutum, duk iya wa'azin mutum bai kai annabi Allah da Allah yake masa wahayi ba, amma ya zo ya gama bayanin an ki imani. To kun ga imani a hannun Allah yake, kai mai naka aikin ka karantarwa. Daka ko mutum ɗaya ne ya baka lokaci, to in kana da lokacin ka karantar da shi. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. To za mu tashi a shafi na 37, hadisi na biyu. Wataƙila an ga wajen ko? An gani? Inda ya ce, Asani a lamban hadisi cikin littafin shine lamba na 75, amma a cikin babin shine hadisi na biyu. Mala ya ce, an Ibnu Abbas radiyallahu anhu aidan, an sake karɓo wannan hadisi daga Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce, Anna Rasulallahi sallallahu Alaihi wasallama ya ƙul, manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam ya kasance yana cewa, addu'a ce kenan da Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallama yake yi. Yana cewa, Allahumma laka aslamtu, ya Allah, gare ka nake mika wuya. Ma'anan taslimi shine sallama ma Allah akan komai za ka yi, ka yarda yadda Allah ya tsara maka haka za ka yi, shine ma'anan al-islam, shine ma'anan al-istislamu lillahi. Wa bika amantu, ya Allah gare ka na yi imani, wa alaika tawakkaltu, Allah gare ka nake dogaro. Kun ga ka yi imani da Allah sannan kana dogaro da Allah akan dukkan al'amuranka. Wa ilaika anabtu, kuma gare ka nake dawowa, duk wata matsala da ta same ni to ina dawowa gare ka ne, kai zaka mun maganinta. Wa bika kasamtu, kuma gare ka nake husuma, wato in kaga ina jayayya ina fada to ina yi ne saboda kai, saboda an kyata alfarman shari'arka. Shi yasa a tarihin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam aka ce annabi baya faɗa domin an taɓe shi, amma aka taɓi addinin Allah ko shari'a to manzo Allah sai ya ɗauki mataki. Amma galibin an taɓe shi to tarihin shi abin da ya fi yawa a ciki shine yakan yi haƙuri, baya mai da martani. Amma an taɓa addini to baya bare. To ko jayayya za ka yi da mutum, ka yi jayayya da shi akan ya yi abu kaza ba daidai ba ne addini, kana jayayya da shi ne don ya gane ya gyara. Ba kana jayayya ne don a ce ka fi shi ilimi ba, ba kana jayayya ne don a san ka ba, ba kana jayayya ne don ka ɗaukaka ba, a'a don shi ya gane, kana kawo mishi hujja don ya gane. Saboda yanzu kun duba jayayya da mai ta martani a social media ya zamo kaman wani abun nan, kaman wani abun wasa. Ana maganan addini amma ana maida ma juna raddi-raddi da cin mutunci a ciki. Mai da raddi ba abu ne mara kyau ba. Ƙur'ani ya mayar wa kafirai raddi, manzo Allah ya mayar wa kafirai raddi. To amma a iri yadda ake yanzu, gaskiya yadda Matasa ahli sunna suka ɗauko, to galibi gaskiya ya saba wa abin da yake na malamai magabata. Akwai malamin da ko kuskure ya yi za ka masa gyara, to akwai buƙatan ko saboda shekarunsa a ce ka mutunta shi. To wani za ka ga yana magana babu mutuntawa, sannan babu magana mai daɗi. Don haka ma'anan khasamtu shine mutum ya yi husuma, ya yi jayayya akan an yi ba daidai ba a addini. Mun fahimci wannan ko? Allahumma a'udhu bi izzatika, Allah ina neman ka tsare da buwayanka, wato saboda buwayarka Allah ka tsare ni da buwayarka, tunda kai ne mabuwayi to ka tsare ni ya zamo na buwayi duk abin da nake tsoronsa. Na ta gane. La ilaha illa anta, babu abun bautawa da gaskiya sai Allah. An tudillani, ina neman ka tsare, wato kada ka batar da ni. Antal hayyul ladzi la tamut, Allah kai ne rayayye wanda baka mutuwa. Wal jinnu wal insu yamutun, aljanu da mutane suna mutuwa. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka ruwaito shi. Mala ya ce wa haza lafzu Muslim wa iktasarahu al-Bukhari. Yace wannan lafazi da muka karanta lafazi ne na Imamu Muslim, haka kuma Imamu Bukhari ya ainihin ruwaito wannan hadisin amma a taƙaice. Abin da za mu duba a nan, ƙarshen hadisin annabi ya ce da mutane da aljanu suna mutuwa. Kaga kenan ya nuna aljanu suna mutuwa kamar yadda mutane suna mutuwa. Akwai alaka ta kamanceceniya da aljanu da mutane wajen rayuwa. Shi yasa za ku ga hukunce-hukuncen shari'a yana haɗa su a cikin magana. Ina ta gane. Za ka ga da Allah ya zo sai ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halicci aljanu da mutane ba sai don su bauta mu. Yanzu kun ga an haɗa aljanu da mutane wajen me? Wajen bautar Allah. Kaga sabab dalili na halittansu dalili ne guda ɗaya. Me yasa aka halicce ka kai ɗan adam? Sai don ka bauta wa Allah. To kaga kenan duk abin da kake a rayuwa to ya kamata abin da zai zama maka number one, yaya zan bauta wa Allah don saboda shi Allah ya halicce ni. Mun fahimci wannan ko? To haka kuma su ma aljanu. To kuma Allah ya ce, manzo Allah ya ce suna mutuwa, mutane na mutuwa. To tunda muna babi ne na tawakkul da yaƙini, me ake so a nuna maka? Idan ka dogara da aljani, ran da aljanin ya mutu fa, wa zai maka abin da kake nema? Sai da kun san akwai wanda bokayen da suna aiki da aljanu, don haka tsoron su ake, kuma duk abin da suka ce ba a saba musu, don ana ganin su suna ba aljanu umarni, in ka saba musu za su maka kaza, in ka musu biyayya za ka samu kaza, kana bala'in tsoronsu. To wannan hadisin yana nuna maka cewa bai kamata ka yi musu biyayya ba, bai kamata ka ji tsoronsu ba, domin me? Domin ranan da aljanin ya mutu ba su da sauran abin da za su iya yi, don aljanin suke sawa ya yi musu. To aljanin an ce maka zai mutu. To wai kamata ka dogara da shi wanda shi kuma zai iya kashe maka aljanin, shi ne Allah. Shi kuma Allah sai aka ce to baya mutuwa. Da dan Allah in ka san wannan kana da matsala? Eh, kana da yaƙini wadda kake bi baya mutuwa. Sannan kana da yaƙini wadda kake faɗa da shi, shi zai mutu, wanda ya dogara da shi zai mutu. To shi yasa kuma ake so har yanzu ba a son ka dogara da wani mutum a duniya. Za ka ga wani shi kullum abin da yake ƙoƙari wai yana da connection, ya san honorable wane, ya san excellency wane. Eh, babu laifi in Allah rubuta za su taimaka, amma lokacin da ka ɗauka in babu su kai rayuwa ka ta samu matsala, to daga lokacin ka samu matsala. Amma ka ɗauka eh za su iya maka, amma ko ba su yi ba fa, abun nan yana hannun Allah ne, Allah yana iya yi mun abun ta wata hanyar ba ta hanyar su ba, sai ka huta. Ina ta gane. Domin duk wanda za ka dogara da shi, ko mutum ne ya ɗauki nauyin abubuwanka, a ce shi zai ciyar maka da iyali, shi zai biya maka kuɗin makaranta, ya sayi maka gida, ya sayi maka mota, Kaga za ka ji daɗi ai, ba za ka iya saba masa ba ko? Amma idan da zai nemi ka saba wa Allah duk da wannan abin da ya maka, sai ka ce a'a. Domin nashin nan fa akwai ran da zai tsaya, ko ba haka ba? Kuma ko ya sai maka gida, yana maka komai, to ya kamata kai ma kana nema, domin wata rana za a ce ko ya mutu ko kun yi faɗa, ya ji haushinka ya daina maka, to inda shi ka dogara fa, ina dan gane daman baka dogara da shi ba, amma yana maka alheri, kana masa addu'a don yana maka alheri, kuma kana masa biyayya akan abin da bai saba Allah ba, amma baka rataya a zuciyanka akan shi in babu shi ba za ka rayu ba, to shine kai me ka bi hanya kenan. Amma ka fara gani in baya nan fa duk abubuwa na ba za su yiwu ba, to daga lokacin ka gama yawo. Babu wani wanda zai hana wani abun ka gudana in dai Allah yana tare da kai. Babu kuma wani wanda zai sa wani abun ka yayo idan Allah ya ce abun ba zai yiwu ba. To wannan shine ma'anan ka zamo kana da yakini da tawakkuli. Shi yasa sai hadisi ya kare da cewa aljanu da mutane fa suna mutuwa, amma Allah rayayye ne baya mutuwa, saboda ya san a ɗabi'an ɗan adam yawanci yana da dogaro da wani ko aljani ko mutum. Ina ta gane. Yawwa, kaga shi boka yana dogaro da wa? Aljani ko? Shi kuma mai zuwa gurin bokan fa? To sai aka ce da aljanin da bokan duk za su mutu. Kun gane karatu? To shikenan sai aka ce to shi Allah baya mutuwa, to yanzu ka dogara da shi fa baka da matsala kenan. Allah ya sa mu dace. Hadisi na uku malai ya ce an Ibnu Abbas radiyallahu anhu aidan. Hadisin Abdullahi da Abbas, Allah ya kara masa yadda. Nan ne za ku gane matsayin wannan sahabi Abdullahi dan Abbas. Kun ga hadisan nan da shi yake ruwaito mana da shi su ko? Qala ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah ya ishe mu, madalla da wanda muka dogara da shi. Me madalla da wanda muka dogara da shi? Eh? Ai alhamdulillah, wannan da muka dogara da shi to ba sauran matsala. Duk wanda ka dogara da shi ba shi ba to akwai matsala, amma shi wannan masha Allah ba matsala. Mun fahimta ko? Sai ya ce qalaha Ibrahim, Annabi Ibrahim ya faɗi wannan kalman hasbiyallahu wa ni'mal wakil hina ulkiya finnar, lokacin da aka jefa shi a wuta. Kowa ya san tarihin lokacin da Annabi Ibrahim ya zo yana ta wa'azi, yana ta wa'azi, kar a bauta a gunki, kar a haɗa Allah da wani, kar a yi shirka. Aka bi duk hanyoyin da za a bi, abun ya gagara. Ƙarshe suka ce me? Harriquhu wansuru alihatakum, abin da za a yi kawai ku taimaki allolinku, ya ci mutuncin allolinku, ya sassare su, ya yi muku kaza, ya yi muku kaza, ya yi muku kaza, to a taimaki allolin. Ai kaga daga nan an faɗi. Allahn da kake neman komai a gurinsa kuma yanzu ka ce a taimaka masa, ai kaga bai cancanci a bi shi ba kenan dama. Saboda haka sai suka ce harriquhu, a ƙona shi. Don haka suka hura wuta, aka ɗaure Annabi Ibrahim, aka zo aka jefa shi cikin wannan wuta. Bayan ta kama, lokacin da za a jefa shi sai ce hasbiyallahu wa ni'mal wakil, Allah ya ishe ni, madalla da wanda na dogara da shi. Hadisi ya bayyana cewa bayan ya shi fada wutar, babu abin da ya ƙone a jikinsa, ba wata alama sai dai ɗan alama inda igiyan ya ɗaure, igiyoyin suka ƙone, ga jikinsa lahiya lau. Allah ya ce wa wutan, ya na rukuni bardan wa salaman ala Ibrahim, ya ke wutan nan ki zama sanyi, sanyin mai aminci. Kun ga da ya ce mai hasbiyallahu, Allah ya ishe ni, sai Allah ya isa masa, sai ya sa wutan ya bata umarni. Dama wa ya halicce ta? Wa ya halicce Annabi Ibrahim? Wa ya halicce masu azabtar da shaidan? To sai Allah ya isa mishi da su duka, sai ya ce wutan ta yi sanyi. Sanyin kuma bai tsaya nan ba, sai ya ce wa salaman, da aminci, sanyin mai daɗi. Ka akwai sanyi na azaba wanda za ka yi ta karkarwa, to don kada sanyin ma ya cutar da Annabi Ibrahim kuma sai aka ce mai daɗi. Sai aka ce gashi nan cikin wuta, amma Annabi Ibrahim daɗi yake ji. Wace kalma ya faɗa ya samu wannan? Hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Ko? Sannan ya ce wa ƙala Eh, wa qala ha Muhammadin sallallahu alaihi wasallama hina qalu, ya ce hakan na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya faɗi a lokacin da aka ce musu shi da sahabbansa, innan nasa kad jama'u lakum, haƙiƙa jama'a sun taru muku, fakshawhum, ku ji tsoronsu, fazadahum imanan, imaninsu ya ƙaru, wa qalu, suka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, Allah muka dogara da shi, madalla da wanda muka dogara da shi. Rawahul Bukhari. Me ƙarshen hadisin yake nufi? Aka ce Annabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ya faɗe shi, sai aka ce lokacin da aka ce musu. Ana magana da su waye? Sahabban Annabi da manzo Allah suka faɗi wannan kalman a yaushe? A lokacin da za su fita yaƙi. Wato munafukai ne a cikin musulmai suka taho suka ce kafirai sun muku tattali. Ba ana samun su yanzu ba? Ta ce wallahi tallahi Amerika tana da kaza, ana wallahi in aka kuskura aka saba mata. Ba duk shi yake wahal da shugabanninmu ba su kasa mana aikin alheri, tsoron wa'ancan din masu jajayen kunnuwan ba ne ba? Eh, to sai munafukai suka zo suna tsoratar da muminai akan shiri da kafirai suka musu. To hakan kuma maimakon ya tsoratar da muminan saboda imaninsu da yaƙini da sanin Allah, maimakon su tsorata sai ya kara musu imani. Ta wace hanya? Dama Allah ya gaya maka kafiran nan maƙiyanka ne, ya gaya maka za su yaƙe ka, sai kuma aka zo aka ce sun yi shirin yaƙan ka, to me za ka ji? Sai ka ce Allah ya faɗi gaskiya, ko ba haka ba? Maimakon su ji tsoro sai suka ƙara tabbatar da abin da Allah ya gaya musu. To sai suka ce tunda Allah ya gaya musu, to sun san Allah nan shine ya san komai, shi ya isa ya yi komai, da haka Allah ya ishe mu. Ka je ka karanta Qur'ani ka gani. Sai Allah ya ce fanqalabu bi ni'matin minallahi wa Ridwan, ko suka dawo da ni'ima daga Allah da kuma yarda, har kuma da me? Da guzure. Allah ya ce babu wani cuta da ta same su. Suka tafi yaƙin ba a ji musu ciwo ba, suka yi nasara wajen yaƙin, suka dawo da ganima da dukiya, kuma ba wanda ya ji ciwo. Wace kalma suka faɗi suka samu wannan? Hasbiyallahu wa ni'mal wakil. Ko kai ka je ka gwada, in ka shiga matsala kowace iri ce, ka je ƙarshen dare ka zauna bayan kayi ko raka'a biyu ko raka'a uku ko bakwai, kayi sallolinka na dare, ka zauna ka yi ta hasbiyallahu wa ni'mal wakil, hasbiyallahu wa ni'mal wakil, gwargwadon abin da zaka iya. Sannan ka yi salatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin salatotin da suka tabbata, salatin Ibrahimiyya wanda Annabi ya karantar da harshensa. Ka ɗaga hannu ka ce don girman hasbiyallahu, Allah ka biya mun buƙata kaza ko ka yaye mun matsala kaza. Ka je ka ɗauki sati ɗaya, wata ɗaya kana yi ka gani, za ka sha mamaki. Kuma ka yi da yaƙini can Allah ya ishe ka, kuma Allah zai maka, wallahi Allah zai maka. Don haka wannan ba ƙaramar addu'a ba ce. Annabin Allah fa aka jefa a wuta, ya wannan addu'an Allah ya kuɓutar da shi. Mutane ne za su tafi yaƙi su yi faɗa da abokan gaba, suka faɗi kalman Allah ya kuɓutar da su daga sharrin abokan gaba. Kun ga da mun san darajar kalman nan muka gyara ayyukanmu yanzu muka runtuma da hasbi Allah duk ƙasan nan, ai sai ka ga abubuwa suna gyaruwa. Amma ba haka muke ba. Ni inda aka zauna sai a ce wane ne ya jawo mana, shugaba kaza ne, wanci kowa in ya zauna sai ya zagi wancan, wancan ya zagi wancan, masu kuɗi su zagi talaka, masu mulki su zagi talaka, talaka ya zagi masu kuɗi, ya zagi masu mulki, a zagi malamai, yanzu ba wanda aka rage. Sai a ce kuma wai a zauna lafiya. Ai ba zai yiwu ba ai. Sai ka daina zagin mutane, ka ji da kanka, ka ji da zunubanka. Kullum ka zauna ka yi ta istighfari, ka dinga ganin kai ma fa mai laifi ne. Kana tuba wa Allah, kana tuba wa Allah, sannan kana istighfari, sannan mu yawaita hasbiyallahu wa ni'mal wakil, hasbiyallahu wa ni'mal wakil. Ka yawaita haka, zaka ga Allah ya kawo maka sauƙi cikin al'amuranka. In ka yawaita faɗi ko baka ga sauƙi a ƙasa ba, kai individual sai ka ga Allah ya maka sauƙi a rayuwarka. Abin da ake ganin ba zai yiwu ba ko ya gagara, sai kaga kai ya yi maka cikin sauƙi. Allah ya sa mu dace. Mala ya ce wa fi riwayatin, a cikin wata riwaya lahu an Ibnu Abbasin Wato riwaya daga Imam al-Bukhari daga Abdullahi dan Abbas qala, ya ce kana akiru qawli Ibrahim, qawla Ibrahim sallallahu alaihi wasallam hina ulqiya fi nar. Ƙarshen kalman da Annabi Ibrahim yayi lokacin da aka jefa shi a cikin wuta shine hasbiyallahu wa ni'mal wakil. Ita ce kalman hasbiyallahu wa ni'mal wakil. Aka rajawul Bukhari fi sahihihi. Imam al-Bukhari ya fitar da ishi a cikin littafin Sahihul Bukhari. Arabi hadisi na huɗu, ana Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga Abu Hurairah Allah ya kara masa yadda, anin nabi sallallahu alaihi wasallama kala, daga annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce yadkhulul jannata aqwamun, ya ce wasu mutane za su shiga aljanna, Allah ya sa muna cikin su. Yace afidatuhum, zukatansu, mislu afidati ɗairi, ka ce zuciyan tsuntsu ne, zukatansu kaman zuciyan tsuntsu. An gane yayi? Kila ma'anahu mutawakkiluna, aka ce in an siffanta mutum mai zuciya kaman ta tsuntsu, to ana nufin mai tsananin tawakkali ne. Wakila wasu suka ce qulubuhum raqiq, suna da taushin zuciya, wato ba mutane ne wanda suke very harsh, masu tsanantawa al'umma, mutane ne masu saukin al'amari. To amma muna babil yaqini wa tawakkul, sai aka ce zukatansu kaman tsuntsu. Me zai ƙara ƙarfafa mana wannan fassaran cewa masu tawakkali ne? Shine wancan hadisi da muka garanta a babin tawakkuli ko kafin mu zo yaqini wa tawakkul. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko yana ma cikin wannan ne, yana gaba ko hadisin, ina ga kamar yana gaba. To kuma ya ne dai, bari in faɗa mana hadisin. Annabi ya ce da za ku yi tawakkali, ku yarda da Allah, ku dogara da Allah, haƙiƙanin dogaro da Allah, dogaro da Allah na gaskiya, da Allah ya azurta ku kamar yadda yake azurta tsuntsaye. Sai ya ce tagdo khimasan wa taruhu bidanan. Shi tsuntsu yana tashi ne da safe cikinsa a komaɗe da yunwa, amma zai dawo da yamma a ƙoshe. Me yake nufi? Baya zuwa ya ɗauko yau ya je kiwo ya ɗebo abinci ya ce barin ajiye na gobe. Wato goben kawai ya san ya fita Allah zai bashi. Zaka in ya ci ya ƙoshi, ya kama yaransa sun ci sun ƙoshi, to gobe ma zai fita, kuma goben sai ya samu, ba zai dawo da yunwa ba. To Annabi ya ce da za ku dogara da Allah, hakikanin dogaro da Allah, to da zai azurta ku yadda yake azurta tsuntsu. Yanzu kun san matsala? Wannan tawakkalin shi ya gagari mutane, ko ba haka ba ne ba? Mutum yana da buhun shinkafa uku a store, yana cewa wallahi shinkafar nan in ta ƙare fa ban san ya za a yi ba. Eh, ina tawakkali? Kana ganin wani bai da ko mudu ɗaya, kai kana da buhu guda, me ya kamata ka yi? Sai ka gode Allah, Allah ya ni'imta ka, Allah ya baka. Ina ta gane. Kuma kafin ya ƙare, ba kai ke da rayuwar ba, Allah ke da rayuwar. To kai tawakkali, ka ci gaba da nema. To hadisin me zai nuna mana? Ba a son mutum ya zauna ya naɗe hannu ya ce ya yi tawakkali, ai Allah ke ciyarwa. Wannan shine tauhidin Bahaushe ko in ce tauhidin 'yan arewa. Sai mutum ya zauna ya ƙi yin komai, sai ka ji ya ce komai na Allah ne. A'a, komai na Allah ne, amma komai yana da sabab, sai ka yi al'akazu bil asbabi. Wata rana Sayyidina Umar ya fita, yana tafiya sai ya zo ya ga wani mutum ya samu wata bishiya mai inuwa, ya zauna a gindin bishiyar nan yana Allahumma arzuquni, Allahumma arzuquni, Allahumma arzuquni. Yana zaune a inuwan bishiya yana ya Allah ka azurta ni, ya Allah ka azurta ni. Sai na Umar ya ce mishi, kai bawan Allah, baka fita ka je ka nema ba, kana zaune a inuwa kana Allah ya azurta ka, ya Allah zai azurta ka kana zaune? Sai ya ce ya amirul mu'minina, alam takra kitaballah? Kai baka karanta littafin Allah ba ne, baka karanta Qur'ani ne ya amirul mu'minina? Yanzu ka isa ka ce ma shugabanka baka kaza? Eh?
Yanzu shugabanka ya iya karatun Ƙur'ani? Ka yi saka je gaban shi ka ce bai iya ba? Eh, da ma ku ji shugabanni na ƙwarai. Sayyidina Umar ya fi ƙarfin duk wani shugaban ƙasa da yake rayuwa a duniya. Sayyidina Umar ya fi shi, ba a ma haɗa su. Amma kaga wani ya ce mishi, ba ka karanta Alƙur'ani ne? Ya ce mai ƙur'ani ya ce, baka ji Allah ya ce wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha ba? Baka ji an ce babu wata dabba a bayan ƙasa ba face Allah ne yake ciyar da ita, Allah ne yake azurta ta ba? Me dabba? Duk abin da yake yawo akan ƙasa sunan shi dabba, har mutum. An gane ai? Sun ce yusamma bidabba li'annahu yadubbu alal ard, ana ce masa dabba ne dai yana dabba, wato taka kan kasa. Eh, shi yasa masu biology sai suka ce human being as higher animal. They are animals, but they are higher animals because they have sense. Suna da hankali su, shine yasa suka zamo maɗaukaka. Amma su kansu sun yarda wai mutane dabbobi ne. Na dan gane. To sai ya ce ai duk wani abu, duk wata halitta da take taka bayan kasa, ai Allah ya ce shi ke azurta ta. Sai na Umar ya yi dariya. Sai ya ce ba ka ganin ita dabban sai ta fita ta nemo tan nan ta samu, ba tana kwance ne waje ɗaya Allah yake zubo mata arzikin ba? Sai bawan Allah ya gane bai fahimci Ƙur'ani ba. Wato ana son ka fita ka nema. Boko ka ya ka ɗauke ka aiki, to kar ka yi wasa da aikin ofis ɗinka. Kasuwa kake, kar ka yi wasa da kasuwanka. Kar kullum aka zo a samu shagonka a rufe. A'a, kullum ka buɗe ka zauna kana jira. To amma in ka zo ka zauna a shagon, to kuma ka yarda cewa a zo a yi ciniki a saya ka samu, kuma wannan aikin Allah ne, Allah ne zai kawo maka customers. Hmm? Ba wai ka je ka samu wani ya baka wata laya ka ɗora a shagon wai laya ciniki ba, ƙarya ce. Shi ma ya yi ciniki ne a gurinka ya samu na ɗan kokora nan ya karya da kosai. Eh, kawai ka yi askar ɗinka na safe, ka buɗe shagonka ka zauna. A cikin askar ɗin nan ka nemi tsari, ka nemi arzikin duniya da na lahira, duk askar ɗin safen nan suna ɗauke da su. Shi kenan sai ka jira. To abin da kuma zai zo wannan aikin Allah ne, kuma ka yadda Allah ne zai maka. Ina ta gane, don Allah shi ke azurtawa, amma tsarin Allah bai tsara zai maka ainihin ruwan kuɗi, ruwan zinare ko ruwan azurfa ba, duk da yayi wa Annabi Ayuba ko? Eh, amma kai bai tsara zai maka ba, sai ka fita ka nema. Ina ta gane. Saboda haka tsuntsuwa ba ta tara abinci, ba ta tara dukiya, amma kuma ba ta zama da yunwa. To haka ake so ka zama kai, wato kana duk ƙoƙarin neman ka, amma kana dogaro da Allah, duk abin da za ka samu Allah ne yake baka. Kar ka dogara da me cewan iyawanka ne da ƙoƙarinka. A kun sa akwai masu yin haka ko? Wani kaga yana samun kuɗi yana ce, kai mutumin nan ka iya business, mutumin ya ce, ah, you don't know, I study business admin now. My first degree, business admin. Second degree, economics. Second, duk an karanta accounting na aika duk ka karanta, eh, amma ba shi yake azurta ka ba. Shi kawai sabab ne, amma arziki ne yana wajen Allah. Inna Allah huwa ar-razzaqu zul quwwatil matin. Ina ta mun gane wannan. To shine ma'anan dogaro da Allah. Shine sai Allah ce masu irin wannan tawakkalin za su zo su shiga aljanna, wato zukatansu kamar zuciyar tsuntsuwa. Kaga kenan randa zai je aljanna zai je ne bayi da wani damuwa a kansa. To wanda yake duniya bai damu da komai ba, abinci ma ya yarda Allah ne ke bashi, to yaushe zai shiga aljanna kuma yana da wata damuwa? Allah ya samu a cikin masu irin wannan tawakkali. Alkhamisu na biyar, an Jabirin radiyallahu anhu, daga Jabir dan Abdullahi Allah ya kara masa yadda, annahu gaza ma'an nabi sallallahu alaihi wasallama qibala Najdin. Ainihin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tafi yaki a wani ɓangare na Najd. Ina ne Najd a yanzu? Eh, Najd, eh, Sham ko?
Yawwa, ina ganin wajejen Sham ne, Siriya kenan. Yawwa, annabi ya je yaƙi ta wajen. Falamma qaffala, lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, falamma qaffala rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, lokacin da annabi yake dawowa da jama'an da ya tafi yaƙi da su, qaffala ma'ahum, sai ya taho tare da su. Suwa? Sahabbansa. Suwa? Su Jabiru da suke ruwaito hadisin ko. Fadarakahumul qa'ila fi wadin kasiril ida, sai kailula, wato sun yi tafiyan dare tun da yaƙi aka fito, aka zo aka yi tafiyan safiya, sai hantsi ta zo. Bacci da hantsi shine kailula, ko kuma bayan azahar mutum ya aiki ya gama ya huta. A taƙaice dai baccin mai baccin rana, bayan ka yi aikin safe ka gaji, ko bayan ka yi aikin rana ka gaji, wajejen azahar sai ka kwanta ka huta. To shine kailula ko. Wannan yana da kyau a musulunci, mutum yana ɗan samun lokaci da ɗan ranar nan yana bacci, saboda annabi ya ce kilo fa inna shaitan la yakil, ku dinga yin kailula, shaitan baya kailula. Eh. To sai ya kasance sun zo za su ɗan yi wannan kailulan, sun tafi za su ɗan huta, suka zo wani fadama wanda yake da yawan itatuwa, itatuwa masu ƙaya haka kamar magariya da sauransu, su ne al'ida. Fanazala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya sauka wajen, wata farrakan nasu, mutane suka warwaso, yastazilluna bishajara, suna neman duk inda inuwan bishiya yake, kowa sai ya dan samu bishiya sai ya dan zauna ƙarƙashin bishiyan ya dan huta. Wa nazala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ta Samura, sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya zauna a ƙarƙashin wata bishiya ta Samura, wato kaman a ce ba sidir ba ce, wata me ake kiranta, tana kama da magariya, me ake kiranta? Eh, kurna. Eh, kaman bishiyar kurna, kun san suna kama da magariya. Sai ya zo tana da inuwa da ganyaye haka, sai ya zauna ƙarƙashinta, ya sauka daga abun hawansa ya zauna a wajen ya ɗan huta a inuwa. Fa'allaka biha saifahu, sai ya cire takobinsa sai ya rataya ta a jikin bishiyan haka, sai ya ɗan gida. Wanimna naumatan, sai muka ɗan yi bacci haka, sai bacci ya ɗan kwashe mu haka. Shi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗan yi bacci haka a wajen, kowa ya gaji sai kowa bacci ya kwashe shi a wannan wajen. Fa iza rasulullahi sallallahu a haka ne ko? Ba mu yi sallake ba ko? Fa iza rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yad'una, sai muka ji manzo Allah yana kiran mu. Wa iza indahu a arabiyun, sai ga nan wani mutumin ƙauye a gurin shi. Ba san daga ina mutumin ƙauyen nan ya fito ya faɗo ba. A to ka shiga daji kan daman dole mutumin ƙauye ka same shi mana ko? Faƙala, sai muka taho sai annabi ya ce, inna haza, kun ga wannan mutumin, iktarada alayya saifi, ya zare min takobina, wa ana na'imun, ina bacci. Fastaikastu, na farka, wa huwa fi yadihi saltan, takobina yana hannun shi tsirara. In ka karanta ta tattaro ruwayoyin zaka ji da suka zo wajen sai suka ga bishiyan nan ita tafi ganye, tafi inuwa. Sai suka ce to yanzu manzo Allah ya dace da wannan inuwa, manzo Allah kai ka zauna a nan, mu kuma ba mu kekkewaya, kowa ya dan samu mu kewaya, sai kowa ya samu guri ya zauna sai a dan huta. To manzo Allah ya sauka gurin, su kuma suka warwatsa a cikin wannan fadaman, kowa ya samu guri ya zauna. Sai bacci ya kwashe su. Sai mutumin nan ya taho, kuma gar ku manta fa yanzu mun ji mutumin ƙauye ne ko? To mutumin kuma kafire ne, kuma yana son ya kashe manzon Allah. Don haka da ya taho sai ya ga ga ainihin takobin manzo Allah a rataye akan bishiya, ga manzo Allah na bacci. La haula wala quwwata illa billah. A wasu ruwayoyin sai suka ce sai ya tashi manzon Allah, ya ɗauki takobin manzon Allah sai ya zare takobin, sai ya tashi manzon Allah. Wai ai shi irin kana da garanti ɗin nan, ya gama za ka kashe shi ko? Kar ku manta muna babin me?
Yaƙini wa tawakkul, yin yaƙini da Allah da yin tawakkali da Allah. Yanzu me kake tsammani mutumin da yake bala'in gaba da kai, kake bala'in gaba da kai, in ka same shi zaka kashe, in ya same ka zai kashe. Sai ka farka bacci ka gan shi da takobi a kanka zararre. Eh? Akwai matsala ko babu? Sai ya ce, sai na tashi takobin nan tsirara ya cire shi a cikin gidansa. Ƙala sai ya ce, man yamna'uka minni, wa ya isa yanzu ya hana in kashe ka? Wai sai ya yi izgile ma tukunna, wa ya isa ya hana in kashe ka? Wato yanzu ba wanda ya isa, shi ya samu dukkan dama. Ga manzo Allah a kwance, ga shi da makami abin kashewa, ga manzo Allah bai da komi a hannunsa, kuma ga shi shi a tsaye. Wato shi ya gama shiri, manzo Allah bai da shirin komai kenan. Qultu, sai manzo Allah zai ce, sai na ce mishi Allahu, Allah ne zai hana ka kashe ni. Salasan, muka yi haka da shi sau uku. Sai ya sake tambaya, sai in ce mishi Allah, ya sake tambaya, na ce mishi Allah. An gane ai? Walam yu'aqibhu, bai iya azabtar da manzon Allah ba, wajalasa sai ya zauna. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim ya ruwaito shi. Wai daga wannan magana a wannan riwaya za mu haɗa riwayoyin sai ku ji fikihu abin da hadisin ya bayyana. Nan abin da hadisin ya bayyana mana daga cewan Allah ne ya ne zai iya hanawa ka kashe ni. To yanzu me muke so mu gane ma'anan manzon Allah ma da wa yake dogara? Da Allah. Bai ce ina manzon Allah ka isa ko ba haka ba, amma sai ce Allah. To in manzon Allah zai ce Allah, kai fa ko mun fahimta? Na farko kenan. Na biyu sai hadisin ya ce mana mutumin sai ya kasa kashe manzon Allah sai ya zauna. Allah ya kare shi ko bai kare shi ba? To mu je sai ya ce wa fi riwayatin, a cikin wata riwaya, qala Jabiru, Jabiru ya ce kunna ma a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, mun kasance tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama bi zati riqa, a wani yaki da ake kira zati riqa. Fa iza ataina ala shajara, sai muka zo wata bishiya zalila wanda take da inuwa, tarakna hali rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, sai muka barta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kun ga yadda sahabbai suke ko? Suna da tarbiya ko ba su da shi? Waye ya tarbiyantar da su? To mu me yasa mu muna cewa muna bin manzon Allah ma ba mu da tarbiyan bin manzon Allah? Yanzu ku duba, sun ga inuwa amma sai suka ga manzon Allah ya fi dacewa da ita. Yanzu kilan ba hankali ba yadda muke a masallacin nan, da za mu yi tafiya mu je mu ga wani dan wajen hutawa, ba za mu ce liman ya fi dacewa zauna a nan ba, tare da cewa dattijo ne. Eh? Ko za mu ce? Na da an gane. Idan kana da na gaba da kai, wajibi ne ka girmama shi. Ina ta an gane. Musulunci ya ladabtar da mutum akan girmama na gaba da shi. Ina za mu fahimci haka? Tunda ƙur'ani ya zo sai ya fara da girman Allah da manzan Allah, sai ya faro da girman iyaye. Ya ce wa ƙada rabbuka Allah ta budu illa iyahu, sai ya ce wa bil walidaini ihsana. Kaga girmamawa ce. Da ya ce ku bauta Allah shi kadai, kar ku haɗa shi da kowa, sai ce iyaye ku kyautata musu. To daga nan sai aka fara faɗin haƙƙi, aka fara faɗin haƙƙi. Har ma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce laisa minna man la ya'lamu haqqa kabirana, man la ya'lamu haqqa kabirana wa la yarhamu sagirana. Annabi ya ce baya tare da mu wanda bai san hakkin na gaba da shi ba, kuma bai san bai jin tausayin na kasa da shi. Yanzu wannan hadisin shi kaɗai muka ɗauke shi fa ya isa mu gyara abubuwa da yawa a ƙasar nan. Annabi ya ce duk mutumin da bai san hakkin na gaba da shi ba, to baya tare da manzon Allah. Annabi ya ce duk na sama da baya jin tausayin na kasa baya tare da manzon Allah. Yanzu in shugabanni suka ɗauki wannan hadisin suka ce lalle suna son su zauna tare da manzon Allah, za su ji tausayin talaka ko ba za su ji ba?
Za su ji. Talakawa idan suka ɗauki wannan hadisi za su girmama shugabannin su musu ɗa'a ko ba za su yi ba? To idan shugabanni suka ji tausayin talaka, na kasa, na sama ya ji tausayin na kasa, na kasa ya ba na sama girma, me ba zai gyaru ba? Ku duba hadisin Annabi guda ɗaya, inda za mu ɗabbaka shi wallahi sai mun ga canji. Amma ina muna fahimta ko? Faja'a rajulun minal mushrikina, sai wani mutum ya zo daga cikin mushrikai. Kun ga yanzu an bashi abubuwa guda biyu ko? Can an ce a arabiyu, mutumin ƙauye, nan kuma aka ce mai mushriki. Kun ga ba musulmi ba ne. Kuma kar ku manta Allah ya faɗa mana siffan mutanen ƙauye ko? Al'arabu ashaddu kufuran wa nifaka, ko kafirci ne na ƙauye yafi muni. Eh, shi yasa nake faɗi sai ina karatu wa mata sai in faɗa musu sai su yi ta dariya. Suna ce wannan ɗan fulanin hala ya ji daɗin gari ne ko ya oho. In ka zo in kasance kanka a gari kai ta addu'a kar Allah ya mai da kai ƙauye. Ko ba haka ba? Zama cikin gari rahama ne, ƙauye kuma azaba ne. Domin Allah ya ce ƙauye an fi tsananin munafinci kuma an fi tsananin kafirci. Ka je ka ga ƙauye ake tsafe-tsafe, ana an fi binne-binne. Yanzu za ka ga mutum da birni in yana neman matsafi na gaske ƙauye yake tafiya. Eh? Naka ƙauye ba kyau. Sai ma ba an gane. To yanzu mutumin na ya haɗa siffofin ga shirka ga ƙauyanci, kuma shi ya zo kan manzo Allah da takobi. Kuma kan san tunda suna da menene za a ce kaushin hali ga jahilci babu tausayi. Ina tan gane ana sa nuna maka siffofin shi ne, amma ya zo kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma annabi ya dogara da Allah, Allah ya kare shi daga sharrinsa. Sai ya ce wasaifu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam mu'allaqun bishajara, takobin annabi yana rataye akan bishiya, faktaraqahu, sai ya zare shi. Fakala ya ce takhafuni, sai ta da manzo Allah ce kana jin tsoro na ne? Wai sai yayi isgili, kana jin tsoro na ne? Qala la, annabi ya ce ba na tsoron ka. Bai kamata ka ji tsoro ba ai. Eh, wanda yake da Allah baya tsoron kowa sai Allah. Ina tan gane, akwai tsoro na ɗabi'a, akwai tsoro na imani da tauhidi. To tsoro na imani da tauhidi Allah kaɗai ake yi wa. Tsoro na ɗabi'a kuma wannan babu laifi, kowa zai iya jin irin tsoron, har annabawa. Ina tan gane. Wa zai tuno misalin irin wannan tsoron? Eh, Annabi Musa da ya jefa sanda ta zama macijiya, ai ya tsorata. Me Allah ya ce mishi? La takaf, kar ka ji tsoro, kama ta da hannunka, za ta dawo yanda da take. Ina tan gane. Annabi Ibrahim da ya ga ya kawo baki mala'iku abinci, bai san mala'iku ba ne, ya gansu samari zarata, ya kawo abinci sun kice, ya ɓoye tsoro a zuciyarsa, an yi nan mutanen kirki ne kuwa ko ‘yan bindiga ne kai suka zo ziyara. Ina dan gane. Sai Allah ya ce mishi, sai da suka fahimci yanayinsa, ya gaso bijimi, ya gaso nama, ya dafo nama, an kawo musu ijil, ya musu welcome, don annabawa suna da karamci. Sai ya kasance bayan wannan sai ya gaba su ci ba, sai ya tsorata. To sai suka fahimci ya ɗan ji tsoro, sai suka ce kar ka ji tsoro, mu ɗan aikan Ubangijinka ne, za mu je halakar da mutanen Annabi Ludu ne masu yin luwaɗi. Ina ta gane. To kun ga nan ma me annabi, to wannan tsoro ce ta me, ta ɗabi'a. Annabi Musa an taru an yi mitin a fadan Fir'auna za a kashe shi. Wani ya zagayo ya ce mishi innal mala'u ya tamiru bika, manya-manyan nan sun zauna suna mitin, ana maka mungun shiri za a kashe ka, ina baka shawara ka gudu ka bar gari. Ya fita ya gudu ya tsallaka ya bar gari. Eh, shi yasa wani malami mai basira, duk da yana da abin dariya, amma na ga fikihun shi lokacin mulkin Jonathan. Kun san bom yana tashi, in malami ya yi magana shi ma a kai mishi hari ko? To sai aka je aka kai mai hari, DSS suka je za su kama shi, sai samu ya tsallaka ya tafi. Sai daman ala yana da bizansa, ya gudu ya tafi Saudiya. Sai da komai ya lafa ya dawo. Wasu sun san labarin ai. Sai aka zo aka hira da shi, aka ce mala, aka ce ka gudu, ya ce a To na fi Annabi Musa ne? Kaga akwai fikihu a nan. Amma kai wawa kai sai ka zauna a kashe kawai kai jarumi, ba haka ake yi ba. Eh, ai shi in ka karanta addini zaka koyi abubuwa da yawa. Allah ya sa mu dace. To sai ya ce, kana jin tsoro na? Sai annabi ya ce, ba na tsoronka. Faƙala, sai ya ce, faman yamna'uka minni, wa zai hana ni yanzu in kashe ka? Ƙala, sai ya ce, Allahu, Allah. Ina ta gane. Imam al-Bukhari ya fitar da shi a cikin Sahih al-Bukhari. Mala ya ce wa fi riwayati Abubakar Isma'ili fi sahihihi, a cikin riwaya Abubakar Isma'ili a cikin sahihinsa, wato littafinsa kitabu sahihinsa. Ƙala ya ce, man yamna'uka minni, ya ce waye isa ya hana ni in kashe ka yanzu? Ƙala ya ce, Allahu, Allah. Ƙala ya ce, fasakata saifu min yadihi. Annabi yana cewa Allah ne, sai takobin sai ya fita daga hannun wannan mushrikin sai ya faɗi a ƙasa. To kun ga ƙari riwaya kenan ko? Can mun karanta ya zauna, yanzu ya nuna kafin zaman kenan takobin ma ya faɗi a ƙasa. To takobin ya faɗi, yanzu ya zai yi? Mutum ne yana tsaye, ka tsaya kansa kana ganin ba matsala, sai takobi ya faɗi. Yanzu takobi ya fi kusa da wanda yake kasa ko wanda yake saye? Kun ga aikin Allah ko? Sai ya ce fa'akaza Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama saifa, da takobin ya faɗi sai manzo Allah sai ya ɗauki takobin. Faƙala, sai ya ce, man yamna uka minni, to kai kuma yanzu wa ya isa ya hana in kashe ka? Faƙala ya ce, kun khairan akizin, a ba wanda ya isa, ka zama mafi alherin mutane, a yi haƙuri. Sai da shi bai san Allah ba. To yanzu in za mu haɗa riwayoyin za mu iya gano wani abu na fikihu a ciki ko? Yanzu wancan ya ce sai ya zauna, kenan yanzu ya durkusa ne ya tuba, ko ba haka ba? Yana tsaye ya zare takobi. Bayan ya zare ya ce, wa zai hana in kashe ka? Annabi ya ce Allah. Takobin ya faɗi, annabi ya ɗauka, shi kuma annabi ya miƙe. To yanzu shi ina zai yi? A bek ko? To kun gan ka haɗa riwayoyin za ka gane me ake cewa ko? Sai ya ce babu wanda zai iya hana ka. Yanzu wake wannan maganan? Mushrikin yake faɗa wa annabi, ba wanda ya isa ya hana ni in kashe ka. Yanzu nan kun ga bambanci wanda ya san Allah da wanda bai san Allah ba. Amma sai yayi wata magana ta basira shi kuma. Kun san mutum ko ba bai da imani, zaka ga akwai mai basira mai wayo. Sai ce kun khairin akizin, ka zamo mafi alherin mai kamawa. Me yake nufi? Mutumin da yake maƙiyinka ne ya kama ka, kaga sai yanda ya da kai, sai ya zama mafi alheri fa zai dan sassauta maka dan azaba da yan abubuwan da zai maka ko? Yawa, to ka zama mutumin kirki dai wanda ba za ta je ji jiki sosai ba, duk da an tinkaro ka da matsala. Fakala, sai annabi ya ce, tashhadu an la ilaha illallah wa anni rasulullah. Yanzu in tambaye ka, za ka yi imani ka musulunta, ka yadda cewa babu abun bauta da gaskiya sai Allah, kuma ni manzon Allah ne? Qala la, ya ce a la, ba zan yadda ba. To yanzu ku dubi ɗabi'ar manzo Allah fa, amma sai ka ji ana kawo tarihin ƙarya. Manzo Allah ya yi yaƙi, duk manzon Allah duk yaƙin da ya yi, in ka karanta tarihin sai ka ga an zalunce shi ne, an zalunci al'umman musulmi. Kuma har yau in ka ga an yaƙi da wani musulmi, ka ga musulmin nan ne da laifi, to in ka duba za ka ga ba musulmin ƙwarai ba ne, ƙila bai da aƙida ta musulunci ta ƙwarai. Amma duk musulmin kirki, duk inda aka yi rikici da shi, in ka duba za ka ga an takale shi ne, domin shi ne tsarin musulunci. Ba yadda ka zalunci wani ba. Zaluncin an maka ka yi haƙuri, in ka iya rama ka rama daidai da abin da aka maka, in ka yi haƙuri khairul lissabirin, ko ba haka ba? To ku ga manzo Allah halayensa. Wasu kuma sai su kawo tarihin ƙarya wanda suka ɗebo daga kafirai, sai su ce wai da takobi annabi ya shigar da mutane musulunci. Yaushe aka fara yaƙin? Sai da annabi ya yi hijira aka wajabta ayoyin yaƙi. Duk wahalar da suka sha a Makka ba su yi yaƙi ba.
Sannan duk wanda suka musulunta maka, ba wanda aka nuna ma takobi ya musulunta, su Abubakar, su Umar, duk ba wanda aka nuna musu takobi. To yaushe za a ce maka kana musulmi, annabi da takobi ya shigar da mutane musulunci ka karɓa? Yanzu da annabi zai shigar da mutane musulunci da takobi, wannan mutumin za a ƙyale shi? Amma ya ce ba zai yi imani ba. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ce, sai mutumin ya ce, walakin ni uahiduka Allah uqatilaka, amma sai dai zan maka alkawari ɗaya, ni ba zan ƙara faɗa da kai ba. Alkawarin da na ɗauka, ba zan yaƙe ka ba, wala akun ma a ƙaumin yuqatilunaka, kuma duk wani mutumin da na gani zai zo ya yaƙe ka, to ni ba na tare da shi. Shikenan yayi alkawarin me shi ya kulla zaman lafiya da manzo Allah, amma dai ba zai shiga musulunci ba. To haka kafiri da duk kake tare da shi, idan kuna zaune lafiya, kar ka cutar da shi. Ina ta gane. In kuma shi ya cutar da kai, sai ka ɗauki matakin da ya dace da shari'a. Fakalla sabilahu, sai annabi ya fita sha'aninsa, ya ce masa to ya tafi. Fa'ata ashabahu, sai ya je gurin mutanensa, shi wannan mushrikin da ya samu ya tafi. Yanzu fa ku gane wani abu, yanzu lokacin da wannan matsalar ta faru, shi kaɗai ne kafiri a gaban manzon Allah a cikin sojojin manzon Allah. Amma manzon Allah duk da ya zo ya kashe manzon Allah ne, bai samu dama ba, manzon Allah ya ƙyale shi sallallahu alaihi wasallam. Kuma sojojin manzon Allah nan suka yi biyayya manzon Allah, suka ƙyale shi, ba wanda ya ko ƙurzoni, ba wanda ya masa, ya tafi. Daka da ya je sai ya ce ma mutanensa, faƙala ya ce, jitukum min indi khairin nasi, na zo muku daga mutumin da ya fi kowa alheri. An ce shaidan da tafi zama shaida, shaidan da abokin gaba ya yi ko ta gaskiya. Abokin gabanka ne amma ya maka shaida ta gaskiya, to wannan shaidan ta fi kowace iri zama gaskiya. Yanzu ku ga shaidan da ya yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. To yanzu kai kana da'awar kana bin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, to abin da zaka tambaya, halayenka irin na annabi ne? Matsala za ta haɗa ka ba ma da kafiri ba, da musulmi ɗan uwanka, sai ka riƙe shi gaba, ai ni da wani wallahi tallahi har abada. Ka ji wawa kai ne da abadan, ba sai Allah ya kashe ka kuma ya raya shi ta ibada Allah ka shiga wuta, shi kuma ya bauta Allah, Allah ya karɓi ibadan kafin ya tafi ya shiga aljanna ba. Sai me? Ba ruwan Allah. Ka zamo mai yafiya ko? Allah ya taimake mu. Lokaci yayi ba? To hadisin ai ya kare. Sauran gaban nan duk kalmomin da muka fassara ne, da ya ce qauluhu faka fala ay raja'a, bi ma'ana ya dawo. Wal idahu ya ce shajaratul ladzi lahu shawkun, kalman ida shine bishiyan da take da kayoyi. Wasamura bi fathi sin wa dammul mim shajaratun min dalhin, wato shine bishiyan abin nan ko me yake da suna, eh kurna ko. Sai ya ce wahiya izamun min shajara al-ida, ya ce shine wato ainihin kaya wanda yake jikin bishiyan magarya ko kurna. Waqtarada sayf shine ya zare takobi, ai saltan ya sallahu ya zare shi, wa huwa fi yadihi yana hannunsa. Saltan ai maslulan zararre, wa huwa bi fathi sadi wa dammiha, ana ce sultan ana ce saltan, wato ya zamo zararren takobi. Wannan ya fassara kalmomin ne. Sati mai zuwa za mu tashi ainihin hadisi na gaba ko shi din ne ma wanda muka karanta, bari mu karanta shi. Hadisi na shida, an Umar radiyallahu anhu kala ya ce samitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yaqul, na ji annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa law annakum tatawakkaluna ala Allahi, da za ku dogara da Allah hakka tawakkulihi, haƙiƙanin dogaro da Allah, la razakakum kama yarzuqu at-tayr, da ya azurta ku yadda yake azurta tsuntsuwa, tabdu khimasan wa taruhu bidanan, yana tashi a cikin yunwa ya dawo a ƙoshe. Rawahu Tirmizi wa qala hadisun hasanun. Ma'anahu tashabu awwalin nahari, ma'anansa tsuntsuwan tana fita farkon yini, khimasan tana jin yunwa, cikin ta ɗamfare da yunwa, ai damiratat buluni, cikin ta ɗamfare min ju'in nan yunwa, wa tarji'u akiran nahari, ta dawo ƙarshen yini da yamma, bidanan a ƙoshe, cikin ta a cike.
Ai mumtali'atal butuni, wanda cikinta a cike. Mun fahimci wannan ko? Mun yi bayanin wannan hadisin dama, ba mu buƙatar sake bayaninsa.